Daga unguwar Hotoro Farawa, ƙaramar hukumar Kumbotso kuma, kwanan jimami aka yi kan yadda aka zargi wasu mutane da har yanzu ba a san ko su wane ne ba suka kutsa kai cikin gidan wani magidanci tare da yi wa amaryarsa mai juna biyu yankan rago, kuma nan take ta rasa ranta. Babban abin tausayi da tashin hankali game da kisan amarya Ruma Sa'u Shu'aibu shine tsohon juna biyun da yake tare da ita, wanda waɗanda ake zargin ba su tausaya ba, ko da yake sun manta cewa alhaki fa jakada ne, idan ka aike shi komai daɗewa sai ya dawo maka. Ga mahaifin angon da aka kashewa amarya a cikin alhini yana ƙarin bayani.
Sunana Muhammad Ibrahim Taroni, ni kuma ɗana ne kuma ke auren. Ni ina ganin gawawwaki, muna aiki da ni tsohon ma'aikaci ne a ma'aikatar kashe gobara. Ban taɓa ganin gawa da ta samun da hankali irin wannan ba. Ban taɓa ganin gawa da ta samun da hankali. Dan ni murara murara mu taɓa ganin mutumin da aka yi mai yankan rago ba. Amma accident za mu je mu tarar mu ɗiba mai menene mu ne mun samu ma mutum pieces a tsinke, amma mu ba mu taɓa ma wani abu na ɗinsa kamar yadda wannan ni na ga wannan gawa ba. Wallahi wallahi mu babu wani wanda muke zargin sa. Mu dai muna ta addu'a Ubangiji Allah ya tona asirin wanda suka yi masa wannan abu. Fatan mu dai da hukuma a daɗa faɗar bincike, Ubangiji Allah ya tona asirin wanda suka yi wannan abu.
Shi ma angon cikin yanayi na tausayi ya magantu.
Sunana Ibrahim Muhammad, mijin Ruma Sa'u. Jiya na fito daga gida misalin wajen ƙarfe 2. To na zo ina zuwa taron sai muka yi waya da ita. Da yake bana a rana na fito sai mu waya da ita sau 10 sau 20. Za ta kira ni haka ko in kira ta. Bacin mun gama waya da ita ba a faɗa minti 30 bai na ƙara kiranta, sai na ji wayarta a kashe. To bacin na ji wayarta a kashe sai na kira, akwai maƙociyarmu, sai na kira ta, sai na ce da Allah ta kai mata waya, na ji wayarta a kashe. Sai ta ke ce min ta kira wayarta ita ma bata ɗaga ba, amma kuma ta je ta ƙwanƙwasa ta ji ba ta nan. To tunda ba ta nan bara ni ma in je gidan, ko fita ce bata gaya mun ba. In je kawai in na je in buɗe in shiga irin surprise kawai tana da ta ganni a ciki, sai na tafi gida. Ina zuwa kawai na samu kulli na buɗe. Ina buɗe na tarar da ta yi wanke wanke a kan rijiya, ga kuma kayan mofin nan da take yi tana aiki. Ina buɗe ɗaki kawai sai na ganta a kwance. Yanka a wuyanta da kuma wuƙar a ƙarƙashin wuyanta wuƙa.
Amma batta a gurin.
Eh, wuƙar ba wuƙar mu ce a wajen. Sai mu dai wanda suka yi wannan abu dai Allah ya tona musu asiri.
Yaya ga marigayiya Ruma Sa'u Shu'aibu shi ma ya yi magana tare da roƙon mahukunta da su yi wa Allah su ƙwato haƙƙin jinin 'yar uwarsu.
Ƙanwata ce, sunanta Ruma Sa'u, Ruma Sa'u Shu'aibu. Wallahi mutane ne wayansu ne dai suka haura har gida suka kashe ta, ba laifin zaune ba na tsaye. Wallahi tallahi ba mu taɓa shiga cikin tashin hankali irin wanda muka shiga a wannan lokaci ba. Fatan mu dai muna roƙon Allah ya bi mana haƙƙinmu, sannan in an gama hukuma ta yi bincike iya gwargwado ta bincika ta bi mana haƙƙinmu. Wallahi yanka aka yi mata, yankan rago.
To abin jira a gani shine matsayin rundunar 'yan sandan jihar Kano tare da ƙoƙarin kamo waɗanda ake zargi da wannan ɗanyen aiki. To Allah kyauta.